أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Okay, نعم. الموضوع. نعم. Amma ba'd, babanmu kuma shehin malaminmu a Sheikh a Dr. Abubakar Abdullahi Giro, Chairman National Working Committee na Izalar Tarayyar Najeriya, kuma ambassador na ƙungiyoyin addinin Musulunci na Sunna na Afirka ta Yamma, sannan kuma uba gare mu a nan Argungu, jagora, sannan shugaban kwamitin Annur ko kuma Annur Institute na wannan masallaci kuma na wannan ƙungiya, Prof Mahmud da 'yan kwamitin sa, sannan babban bakonmu da muka gayyato, a Sheikh Bashir Abdulhamid, a Sheikh Bashir, Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid ko Kano, sannan manyan baki mu suka zo daga wurare daban-daban daga ko'ina, manyan malamanmu da kuma jagoran ƙungiya, musamman mataimakin shugaban ƙungiya ta local government, Architect Abdulsalam, sannan babban hafizin Alkur'ani mai girma gangaran alarama na ƙasa da ƙasa, Alarama Usman Abubakar Birnin Kebbi, da sauran jama'a duka, mun gaiso Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun daɗe muna neman zuwan shi wannan shehin malamin wanda muka ji gwagwarmayar su inda kwanakin su gabata, wasu kwato sunna yancin ta a Kano hususan, a Najeriya umuman. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari yau wannan abin ya tabbata. Muna wa Allah godiya ga zuwan malam domin gabatar da lakta mai taken himman matasa wajen neman ilimi. Eh? Na'am. Afwan. Na'am, himman magabata wajen neman ilimi. Wannan wato darasi ne wanda yake da faɗi ƙwarai da gaske, kuma na sani insha Allah Sheikh zai ba wannan darasi haƙƙinsa insha Allah ta'ala. Allah shi wa malam jagora. Yan uwa musulmi, a takaicen tarihin malam wanda ya kamata mu ba su wa kaɗan. Na farko, malam ya yi karatunsa na firamare a Ulumuddin Ƙoƙi a cikin garin Kano, sannan ya yi junior secondary school nashi a Aliya Shawuci, shi ma a cikin garin Kano. Daga nan malam ya tsallaka ya tafi makarantar ta Larabawa shahararra wadda kira Albayan a Jos. Can ya kwankwaɗo ilimi na addinin Musulunci, ya sha Larabci, ya sha nahau, ya sha sarfu, kuma ya sha arudi, kuma ya sha Ƙur'ani da hadisi duka. Daga nan malam ya tsallaka zuwa Jami'ar Musulunci ta Afirka wadda ke a cikin garin, wato a cikin Niger Republic, ta ce Jami'ar Sai. A can malam ya tafi shekara ta 2006. Malam ya ƙare wannan jami'a a shekara 2011. Sannan akarmakallahu da ya dawo gida bai tsaya ba, ya ci gaba da karatun masters nashi a BUK, ma'ana Bayero University Kano, inda ya karatunsa na wato masters na Islamic Studies, ya ƙare shekara 2019, inda shehin malamin bai tsaya ba, duk da gwagwarmaya ake ta yada sunna da kuma da'awa, ya ci gaba karatun da doctorin. Yanzu haka yana nan yana yi, bai ƙare ba. Saboda ka Dr. Kabir, insha Allah ta'ala, ba da jimawa zai kammala PhD nashi insha Allah. Yan uwa musulmi, wannan bawan Allah, daga cikin baiwar da Allah maɗaukakin sarki ya masa shine abin da kuka samu labari Na kwanakin baya aka samu wani mutum da sunan malanta yana son ya wa sunnan manzon Allah cin kaca, yana son ya walakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi fadlillahi summa bi juhudihim, Allah madaukakin sarki ya kadar shi wannan malamin shine jagoran wato tadda liƙin wannan malamin da kuma tona asirin shi. Duk wani malamin da ya zo ya taimaka mishi ne ganin an samu rinjaye akan wannan malami, shine Malam Abdul Jabbar, wanda ke kun sani gwagwarmayar da aka yi, ya yi lakcoci daban-daban. Daga cikin su da ya shahara shine Hayaƙi Hidda na Kogo. Saboda haka wannan da zaran kasa a intanet to zai baka shehin malami Sheikh Bashir, Sheikh Kabir Bashir. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmi, a yanzu malam yana aiki a Jami'ar Istiqama Sumaila wadda ke Kano yanzu haka, kuma shine HOD na Islamic Studies a wannan jami'a yanzu haka. Saboda haka, akramakallahu, yanzu haka cikin da'awa ake tsabo-tsabo. Suna da magabatan su wanda suke su Sheikh Dr. Rijiyar Lemu, su Dr. Gadon Kaya, su Sheikh Daurawa, suna tare da su 100% a cikin tahiyar sunna. Saboda muna fatat Sheikh Allah shi ma jagora. Yan uwa musulmi, ku yi haƙuri. Sheikh Kabir mun haɗu da shi a jami'a ta Sai, mun yi shekara 3 tare. Na san shi, na san kowa shi, saboda suna daga cikin matasanmu na jami'a waɗanda suke da himma ƙwarai da gaske wurin ganin an tabbatar da sunnan manzon Allah a cikin jami'a. Saboda haka, Sheikh Kabir, muna maka fatan alkhairi, Allah shi maka jagora, kuma Allah shi baka nasara. Zan ba da abin magana insha Allah saboda kada in ce lokaci. Karmaka Allah, tafaddal mashkuran ma'jura.
Wannan yanayi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya haɗa mu da waɗannan fuskoki masu albarka a cikin wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka, bisa kulawa da kuma jagoranci na ubanmu ko malaminmu a Sheikh Abubakar Giro hafizahullahu ta'ala, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa lafiya da kuma tsawon rai a cikin aikin alkhairi. Wanda ba tare da na yi dogon shimfiɗa ba, dukkanin wani abu da za mu gudanar a cikin wannan masallaci, babu shakka babanmu yana da kaso mai tsoka a cikin lada na aikin da za a yi. Domin ba zan manta ba, tsawon watanni da suka gabata, malam cikin karamci irin nasa da kuma ƙarfafawa ga matasa ire-ire na, ya je Sokoto, wanda nima a lokacin mun je dawa. Ya ji labarin cewa ina cikin masauki, malam ya katse ya shigo, muka gaisa da shi. A wannan lokaci malam ya yi alkawari cewa insha Allah ta'ala za su ba da goron gayyata domin ya zamto mun zo wannan gari, wanda kuma gashi malam ya cika wannan alkawarin da gashi yau muna wannan masallaci mai albarka domin gudanar da wannan lakca. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi bisa wannan aiki na alkhairi da ya shiga zuwa gare shi. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, maudu'in da za mu yi magana a kai shine himman magabata wajen neman ilimi. Babu shakka maudu'i ne mai faɗin gaske, duba da matsayin magabatan da kuma matsayin shi ilimin. Amma dai a bisa ka'ida na masu magana da suke cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu, abinda ba za a same shi gaba ɗaya ba to ba za a ban mafi yawa daga cikinsa ba. Za mu ne da ilimi. Abu na farko da za mu fara magana a kai shine mahimmancin ilimi a taƙaice a gurguje. Ilimi, ayoyi da yawa na Alkur'ani da kuma hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ishara zuwa ga Mahimmancin ilimi da mahimmancin waɗanda suke ɗauke da ilimi. Na ɗaya daga ciki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Ali Imran, shahidallahu annahu la ilaha.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Inda ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sai ya ce wal mala'ikatu, sai ya ce wa ulul ilm. Allah subhanahu wa ta'ala ya tallata da ma'abota ilimi a cikin wannan aya. To duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa shaidarsa da shaida ta sa, babu shakka wannan mutum mai girma ne, wannan mutum mai matsayi ne, mai daraja ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shaidarsa da ta mala'iku haɗi da shaidar malamai akan wahdaniyarsa, akan kaɗaitakarsa subhanahu wa ta'ala. To wannan yana ishara zuwa ga girma da matsayi na masu ilimi. Haka da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wata ayar yana faɗa yana cewa alladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara zuwa ga daga daraja na masu ilimi, wanda wannan daga darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta masu ilimi ba za ka gane ta ba sai ka koma isas da labaruka na magabata. Idan ka ɗauko hadisin da Imam Muslim bin Al-Hajjaj, wanda ya rasu 261, ya fitar cikin sahih littafinsa, wanda Umar ɗan Khattab, Allah ƙara masa yadda, ya naɗa wani gwamna. Wata rana sai Umar yake cewa da wannan gwamnan yana son ya kai shi. Sai ya zo wurin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar sai yake tambayarsa cewa wa ka bari yake jiran gari, wa ka wakilta a matsayin gwamna inda ka baro? Sai wannan sahabin yake cewa da shi, na bar wani mutum mai suna Ibn Abza, shi na wakilta a matsayin mai jiran gari. To da Sayyidina Umar ya ji wannan magana sai ke cewa, to wane ne Ibn Abza da har za a bashi jiran gari, har za a wakilta shi a madadinka, wane ne shi? Sai ke cewa ai wani bawa ne cikin bayin, kana maulan min mawalina, bawa ne cikin bayin mu da bashi ya jire mun gari. Sai na Umar yi mamaki, ya ce yanzu bawan zaka naɗa a matsayin mai jiran gari? Sai wannan sahabin yake cewa da Sayyidina Umar cewa ai shi ya kasance kana qari'an li kitabillahi aliman bil fara'id, ya kasance makarantin Alqur'ani, masanin kuma rabon gado. Sai na Umar sai ya ce, ama in kana hada faqad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yad'a bi hadha al-kitabi aqwaman wa yarfa'u bihi akharin. Yace in dai har wannan abin da ka faɗa shine dalili, ya ce dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya gaya mana kan cewa wannan littafin shine Alqur'ani, Allah yana kaskantar da wasu mutanen ta dalilinsa, yana kuma ɗaga darajar wasu mutanen ta dalilinsa. Kaga shi bawa ne shi, sai na Umar bai ma san shi ba, amma ga shi Allah ya ɗaga darajarsa har ta kai ga an bashi jiran gari.
Idan da a yanzu ne ana sa hotuna na gwamnoni ko ana lissafin wanda suka taɓa riƙewa, wataƙila da sunan sai na ciki. Me bai zo masa shine ilimi. Ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wanda suka yi imani da ma'abota ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala yana daga darajarsu. Wannan kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda suke magana akan mahimmancin ilimi da ma'abota ilimi. Idan ka koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai da dama da suke magana akan girman ilimi da ma'abota ilimi. Ɗaya daga cikin waɗannan hadisan, hadisin da Imam Bukhari rahimahullah, wanda ya rasu shekara ta 256 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fitar da shi zuwa ga Mu'awiya ibn Abi Sufyan. Mu'awiya ibn Abi Sufyan, wanda sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasu shekara ta 59 bayan hijira. Ya rawaito hadisi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din." Wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake son sa da alkhairi, yana fahimtar da shi addini, yana sai sanya shi ya san addini. Kenan mafhumul mukhalafa na wannan hadisin shine duk sanda mutum ya zama to bai fahimci addini ba, to Allah bai nuface shi da alkhairi. Amma kaga ka san addini, kaga ka fahimci addini, to wannan alama ce, dalili ne mai girman gaske da yake nuni cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuface ka da alkhairi. Haka nan akwai hadisi na al-Imam Muhammad bin Yazid Imam al-Qazwini, wanda ya rasu a shekara ta 273 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fitar da hadisi na Abu Darda Uwaymir ibn Zaid ibn Qais radiyallahu ta'ala anhu, wanda yana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi saɓani a shekarar rasuwarsa, wasu su ce 31, 32, 38, 39, bisa sabanin malamai. Ya fitar da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan muhimmancin ilimi, ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Duk wanda ya bi wani tafarki, wata hanya da yake neman ilimi a ciki, da sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai huwace masa hanyar tafiya aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa, wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yaqulun. Mala'iku suna sanya fuka-fukai su shimfiɗa saboda yadda da abin da mai neman ilimi ke nema. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa, wa fadlul alimi ala al-abidi ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib. Falala da daraja na ma'abocin ilimi akan mai bauta, mutumin da kawai bauta yake ba tare da ilimi ba, kamar falalar wata ne akan sauran taurari. To kaga idan aka ce wata ya fito, kaga sauran taurari ai ba su da haske, domin ya fi su haske, ya fi su komai da komai. To falalar mai neman ilimi haka take akan wanda baya neman ilimi, amma ko mutum ne wanda yake fitra. To wannan hadisi shi ma a cikinsa akwai dalilai masu girman gaske da suke nuni ga falala da daraja na ma'abocin ilimi. Haka nan na ɗaya daga cikin hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara a kansu wajen bayanin girman ilimi da ma'abota ilimi, hadisin da Imam Muslim ya fitar ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, wanda ya rasu shekara ta 32 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la hasada illa fi ithnatayn. Babu hasada sai abubuwa guda biyu. Abu na farko, Annabi ya ce, rajulun atahu Allahu al-Qur'ana wa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi Alqur'ani, yana tsayuwa akan Alqur'ani dare da rana. Wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dukiya, wa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, shi ma yana ciyar da wannan dukiyar dare da rana. Annabi sai ya ce, idan da akwai wanda ya halatta a yi musu hasada, to su ne waɗannan mutane guda biyu. Wace hasada ake nufi? Ita ce al-ghibta. Bi ma'ana ka ce wani da yake Allah ka bashi Qur'ani, Yana tsayuwa akan Qur'ani ya karanta, ya tilawa dare da rana kamar alaran ma yanzu. Ka ce, ya Ubangiji, yadda ka bashi Qur'ani, Allah ni ma ka bani. Wannan sunanta hasada, amma hasada ce mahmuda. Shi yasa malamai suke sa da ita mai algibba. Wani abu a garin Allah ya bashi arziki, yana taimakon marayu, yana gina masallatai, yana gyara makabartu a lokacin damuna, duk ayyukan alkhairi yana. To ba laifi ka ce, ya Ubangiji, wani da ka bashi dukiya, Allah ni ma ka ba ni dukiya irin tasa domin ne aiki irin nasa. To wannan annabi ya ce waɗannan su ne idan ya halatta a yi wa wani hasada, a nemi irin abin da Allah ya bashi. Annabi ya ce to akan waɗannan mutane guda biyu ne saboda girman aikin da suke yi. Haka nan na ɗaya daga cikin hadisai waɗanda suke bayani akan falalar ilimi da ma'abota ilimi, hadisin da Imam Muslim ibn al-Hajjaj ya fitar ta hanyar Uqba ibn Amir al-Juhani, wanda ya rasu a shekara ta 57 ko 58 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana ɗaya daga cikin sahabban da suka kawo musulunci zuwa wannan yankin namu na Afirka, shine Uqba ibn Amir al-Juhani. Akwai Uqba ibn Nafi, sannan wanda ake cewa shi Fatu Ifriqiya, sannan kuma akwai Uqba ibn Amir al-Juhani. Dukkanin su sahabbai ne waɗanda suka yi ba da gudunmawa wajen yada musulunci a Afirka. Ya rawaita hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gare ni, wa nahnu fi suffa, mu muna cikin ahli suffa. Ahli suffa talakawa ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna da zawiya a masallacin Annabi, suna da kewaye da suke zama a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to Annabi ya fito itarar da mu a wannan waje na inda ahli suffa suke zama. Sai Annabi ya gaya musu wata kalma mai tsada, sai ya ce: ayyukum yuhibbu an yaghdu kulla yawmin ila Batahan aw ila al-Aqiqi fa ya'ti minhu binaqatayn ko mawaini. Annabi ya gaya musu, yace wane ne a cikin ku yake so ya tafi zuwa ga Batahan ko ya tafi zuwa ga Al-Aqiq? Shi ne suke da shi Al-Aqiq as-Saghir. Malamai suka ce Batahan da Al-Aqiq su ne kasuwanni da ake sai da raƙuma a wancan lokaci. Annabi ya ce to wane ne zai je Al-Aqiq ko wane ne zai je Batahan? Idan ya je sai ya dawo da raƙuma guda biyu, kuma raƙuman nan guda biyu ƙosassu, suna kira su ne komawai ne, waɗanda suke masu tozo lafiyayyu. Wane ne zai je ya dawo da waɗannan raƙuma guda biyu? Kuma idan ya je zai samu wannan raƙuma fi ghairi ithmin wala qati'ati rahimin, zai samu raƙuman ba tare da yayi sabo ba, sannan ba tare da ya yanke zumunci ba. Bi ma'ana za ka samu raƙuma ba tare da ka zalunci kowa ba, raƙuman za ka same su ba tare da ka cutar da kowa ba. Annabi ya gaya musu haka. Sai sahabbai suka ce ai duk muna so mu samu wannan raƙuma, duk muna so mu da wannan raƙuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya musu ta ake samu wannan raƙuma. Sai ke cewa ɗayan da zai je masallaci fa yu'allima aw yaqra ayatayn, sai dai ya koyar da ayoyi guda biyu ko ya karanta ayoyi guda biyu min kitabillahi azza wa jalla, daga littafin Allah madaukakin sarki. Sai annabi ya ce khairul lahu min naqatayn. Wannan shi fi masa alkhairi akan raƙuma guda. Ma'ana ka zo masallaci ka koyar da wani aya biyu ko ka karanta aya biyu, tamkar ka fita ne ka samo mai raƙumaye guda biyu kosassu. Annabi ya ce wanda ya zo masallacin kuma ya karanta aya uku ko ya koyar da aya uku, shi ma tamkar wanda ya fita ne ya samu ne raƙuma guda uku. Wanda ya karanta guda huɗu ko ya koyar da aya huɗu a masallaci, tamkar ya samu raƙuma huɗu ne. Annabi ya gaya musu. To wannan hadisi da Imam Muslim ya fitar da shi, kaga shi ma yana bayani ne kan me falala da daraja na ilimi. To magabata tun da kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa da suka biyo bayan su da suka san Wannan falala da wannan matsayi da wannan daraja na ilimi, sai zamto ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen bibiyar ilimi da kuma nemansa, ba su yi sakaci ba wajen samun ilimi da kuma shan wahala domin tattara shi. Idan kana ba da misalai ko muka ce za mu lissafa kowane sahabi mu kawo irin wahalar da ya sha da himmar da ya bayar, ko kowane malami cikin magabata mu kawo irin faɗi tashin da ni wajen neman iliminsa, babu shakka da ko tarihin mutum ne ba za mu gama ba lokaci zai ci mana. Amma dai za mu ba da misalai na irin gudunmawa ko irin himma da magabata suke wajen neman ilimi. Ɗaya daga cikin magabatan da za mu ɗauka, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Abbas, habru hadhihi umma, wanda ya rasu a shekara ta 68 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda matashi ne, yaro ne ƙarami. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ya wuce shekara 13 ko 14, amma tare da haka ana lissafa shi a matsayin habru hadhihi umma. Da kansa yake faɗan wata magana wanda Imam Abul Qasim Suleiman bin Ahmad al-Tabarani, wanda ya rasu 360, ya fitar cikin Al-Mu'jam al-Awsat, yake cewa: ma ata Allahu aliman ilman illa wa huwa shabun. Allah bai taɓa ba wani malami ko wani masani ilimi ba face wannan masanin ko wannan malamin yana saurayi, yana matashi. Ma'ana duk wanda kaga Allah subhanahu ta'ala ya tattara masa ilimi, to za ka ga kaso 99 tun yana yaro yake faɗi tashi wajen tattara wannan ilimin. Ibn Abbas sai ya ɗaure wannan zancen nasa da ayoyin Alƙur'ani mai girma zan wutar da al'umma. Ya janyo wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Daga cikin ayoyin da ya janyo, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sannan da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa atainahu al-hukma sabiyya. Ya karanta waɗannan ayoyi wanda suke nuni kan cewa duk waɗannan waɗanda Allah ya ambata suna matasa ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su ya ba su abin da ya ba su. To Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, bai samu ilimin da ya samu kara zuba ba, ya same shi ta hanyar dagewa, ya same shi ta hanyar biyayya, ya same shi ta hanyar hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma malamansa. Akwai hadisin al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala wanda Abdullahi ɗan Abbas ya je ya kwana ɗaya daga cikin ɗakin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ita ce Maimuna, Allah ya kara mata yadda, wanda ‘yar uwan mahaifiyar Abdullahi ɗan Abbas ce. Da ya je ya kwana cikin dare, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tashi domin ya yi ƙiyamun layl. Abdullahi ɗan Abbas sai ya ɗauki ruwa sai ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam banɗaki. Da Annabi ya tashi ya ga wannan ruwa ya ce wane ne ya kai? Sai aka ce Abdullahi ɗan Abbas ne. Sai ya ce Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Kaga me yasa ya samu wannan addu'a? Biyayya da hidimtawa malamai. Abdullahi ɗan Abbas ta haka ya samu wannan. Haka nan al-Imam Ad-Darimi rahimahullah, wanda ya rasu 255, ya fitar da athar na Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya kara masa yadda, kan irin wahala da Abdullahi ɗan Abbas ya sha wajen tara ilimi. Yace nakan je wani ƙofar gidan wani malami da na ji yana da wani hadisi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in tarar yana kailula. Yace sai na lulluɓa da mayafina, ƙura ta zo ta baɗe ni. Sai daga baya wannan malamin idan ya fito ya tarar da ni cikin wannan yanayi, sai ce me yasa ka zauna, me yasa ba ka aika mun ba? Ai da ka aika da ni sai na zo domin na biya maka karatu. Me yasa suke masa haka? Saboda ɗan amon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas sai ya ce a'a, ai ni ne ya fi dacewa da na zo domin na nemi wannan ilimi. To taka Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya tara ilimi mai yawan gaske. Haka nan Mu'adh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya rasu a shekara 18 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bisa maganar da wasu daga cikin malamai suka rinjayar, irin su Imam Malik wanda ya rasu 179, irin su Imam Zahabi wanda ya rasu 748, sun rinjayar akan cewa ya rasu yana shekara 28, shi Mu'adh bin Jabal. Amma yana wannan matashin, yana yaro ƙarami, yana yaro ƙarami, idan ka lissafa gaba ɗaya shekarunsa an ce 28, kuma ya rasu a shekara 18 bayan hijira. To lokacin da annabi yana da shekarunsa nawa? Kaga yan kaɗan ne ko? Yan kaɗan ne shekarunsa. Amma tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa ƙasar Yaman. Hadisi sananne ce annaka ta'ti qauman ahli kitabin falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. To Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda, ya zamto ɗaya daga cikin gwaraza kuma ɗaya daga cikin masana na wannan addini saboda himma da kuma kwazansa. Hatta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Al-Hakim Abu Abdullahi Nisaburi, wanda ya rasu 405, ya fitar cikin Mustadrak nasa, annabi yake cewa: "A'lamukum bil halal wal haram Mu'adh bin Jabal." Mafi sanin ku ga halal da kuma haram shine Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda. A wata riwaya ta al-Imam Abu Nu'aym al-Asfahani, wanda ya rasu 430, a cikin Hilya nasa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Mu'adh bin Jabal a'lamu an-nasi bi halalillahi wa haramihi." Mu'adh ya fi kowa sanin halal na Allah da kuma haram, abin da Allah ya halatta da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi. Wanda wannan ba ana magana mutum ne ɗan shekara nawa? Ɗan shekara 28 lokacin da ya bar duniya. Amma kaje da Anas ɗan Malik, Allah ya kara masa yadda, wanda ya rasu shekara ta 93 ko ƙasa da haka ko sama da haka kaɗan bisa sabanin malamai, yake cewa na ɗaya daga cikin waɗanda suka haɗa Ƙur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Bukhari, Mu'adh ɗan Jabal yana ɗaya daga cikin su. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma. Wanda yake nuni da irin dagewa da matsayi da wannan bawan Allah ya samu, Mu'adh ɗan Jabal. Haka nan ban da shi, idan ka ɗauko irin su Zaid bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu, wanda yana ɗaya daga cikin manyan sahabbai ta fuskar ilimi, wanda ya rasu a shekara ta 54 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Thabit matashi ne cikin matasa, wanda ta zamanin khalifanci na Sayyidina Abubakar suna ɗaukar sa a matsayin saurayi, kamar yadda hadisi sananne kowa ya san shi, lokacin da suka umarce shi da ya tattara Alƙur'ani ya rubuta, mai suka ce da shi? Suka ce: "Innaka shabun aqil", kai matashi ne, kai mai hankali. Wa qad kunta taktubu al-wahya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka kasance kana rubuta wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wanda Zaid bin Thabit din, banda rubutun wahayi, ya tattara ilimuka daban-daban na addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a'lamu ummati bil fara'id shine Zaid bin Thabit. Wanda ya fi kowa sanin rabon gado shine wa? Zaid bin Thabit. Shi yasa ma mai Rahabiya me ya ce? Wa anna Zaidan khussa la mahala bima habahu khatimu risala. To Zaid bin Thabit, Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da sanin mai ilimi na rabon gado. Shi yasa ma ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, al-Imam Sha'bi, Amir bin Sharahil Sha'bi, wanda ya rasu shekara ta 103 bayan hijira, yake cewa waɗanda suke mafiya sanin fara'id, mafiya iya alƙalanci a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutum huɗu ne. Yace daga cikin su akwai Umar bin Khattab, akwai Ali bin Abi Talib, sannan akwai Zaid bin Thabit, akwai kuma Abdullahi bin Mas'ud. Yace waɗannan su ne suka fi kowa iya hukunci a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan duka kaga sahabbai ne na manzon Allah, kuma ga masallacin namu duk matasa ne ire-ire na, kuma su ma me duka samari ne ko matasa, wataƙila a cikin mu mun kai mai shekara 32, amma ga Zaid bin Thabit yana ɗan ƙarami ya haddace Qur'ani, amma ga wataƙila ni ban haddace ba, kai ba ka haddace ba. Sannan ga irin su Mu'adh dan Jabal, wanda bai wuce shekara 30 bai bar duniya, amma Annabi ya ce a'lamu ummati bil halal wal haram wa a'lamu an-nas bil halal wal harami shine wa Mu'adh bin Jabal. To kai yanzu ko a Argungun a matsayin ka na matashi za a iya cewa a'lamu nas, a'lamu ahli Argungun bil halal wal haram? Wataƙila ba za a iya faɗa ba ko? Kaga akwai buƙatar me mu sake zage dansa. Wani kuma zai iya cewa ai waɗannan sabon manzon Allah ne, albarkar maganin annabi wataƙila da zamto me sun samu wannan ilimin. Amma akwai waɗanda su ba sabon ba ne ba, amma a tare da haka Allah ya ba su baiwa, sannan sun tsaya sun dage sun zage dantse wajen neman ilimi, wanda za mu ishara zuwa ga himmarsu a taƙaice saboda yanayi na lokaci. Na ɗaya daga cikin waɗanda za mu ambata a nan wanda suka ba da himma wajen neman ilimi akwai Abdurrahman ibn Abi Hatim. Abdurrahman ibn Abi Hatim ya rasu shekara ta 327 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam al-Zahabi rahimahullah a cikin littafin sa na Tadhkiratul Huffaz ya kawo tarihi na wani abu da ya faru da Abdurrahman ibn Abi Hatim. Shi Abdurrahman ibn Abi Hatim ya ce na kasance a ƙasar Misra ko a garin Misra tsawon watanni guda 7. A tsawon wannan watanni 7 ban iya samu na ci wani abu wanda yake mai ruwa ba, wani abu wanda yake mai maiko ko wanda yake mai ruwa wanda zan ji daɗinsa a wannan tsawon watanni 7. Ya ce ko da yaushe a kowace rana muna kai kawowa ne tsakanin ma'abuta ilimi. Mu je da rana mu nemi ilimi, da daddare mu zauna wajen nasku da ko muƙabala. Muƙabala ba ana nufin muƙabala na wane ya zauna a debate ba, a abin da suka rubuta ga ko 10 ne ɗalibai kuka je neman ilimi. Idan kuka je kuka nemo ilimi kowa ya rubuto, to sai kuma a zo a zauna mai ka rubuta, sai ka faɗa abin da ka rubuta, wannan shi ma ya faɗa abin da ya rubuta, sai a duba a gani wane ne ya kuskure, wane ne ya rubuta daidai. Yace to da daddare aikin da muke yi kenan tsawon waɗannan watanni. Yace wata rana mun je wajen wani malami za mu nemi ilimi, sai aka ba da uzuri cewa malamin ba shi da lafiya, yau ba ya karatu ba. Yace da muka taho hanya sai muka yi tunanin mu sai kifi, idan mun zo gida sai mu dafa shi. Yace haka muka zo muka sai wannan kifin, da muka zo gida muka shagalta da karatu, ba mu iya samu mun dafa wannan kifin ba, ko mun soya shi ko mun gasa shi, haka ya kwana. Kashe gari suka tashi suka sake fita neman ilimi, kifin nan yana nan ba a dafa ba, ba a soya ba, a gasa ba. Haka kifi ya zauna sai da ya kwana 3. Saboda shagalta da neman ilimi, ya ce ba mu da lokacin da za mu zauna mu dafa shi, ƙarshe haka ya yi wari, muka zo muka ci shi a ɗanyensa. Fa akalnahu nayyi'an, muka ci shi yana ɗanye. Zuwa inda Abdurrahman ibn Muhammad ibn Idris Arrazi. Me janyo wannan himma da dagewa wajen neman ilimi? Wataƙila ni yanzu ka ce ga abinci ina karatu, sai ce bari na ajiye mai na ajiye karatun, sai na gama ci ciki na ya tafi, sannan sai in dawo mai sai in ci gaba da neman ilimi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ya rasu shekara ta 241, cikin littafin sana Al-Ilal wa Ma'rifat Rijal ya kama magana na Shu'ba ibn al-Hajjaj, wanda ya rasu shekara ta 161, daga cikin umara'ul mu'minin fil hadith, akan cewa shi Shu'ba ibn al-Hajjaj ya je ya zauna a wajen Al-Hakam ibn Utayba. Al-Hakam Ya ƙare, sannan dukiyarsa ta ƙare, me ya dinga yi? Haka yanzu yana cire rufin ɗakunan gidansa yana siyarwa saboda ya je nemi ilimi a wajen Alhakam ibn Utayba. In ji wa ja Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin littafin sana Al'ilal wa Ma'rifatul Rijal. Wannan ne ke nuna ma, ina na ma himma da dagewa da wannan malami Shu'ba ibn al-Hajjaj rahimahullah yayi wajen neman ilimi. Haka nan al-Imam Ibn Abi Hatim ya faɗa dangane da mahaifinsa Muhammad bin Idris ar-Razi, wanda ya rasu shekara ta 277 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa shi malamin mahaifinsa Muhammad bin Idris ar-Razi ya ce ya zauna a garin Basra a shekara ta 214, ya zauna tsawon wata 8. Yace amma niyyar mahaifin nasa shine sai ya yi shekara guda sannan zai dawo gida. Amma wata 8 ya sai ya dawo gida saboda wasu dalilai. Shine dalilin da za mu ambata. Dalilan shine dukkan abin da yake da shi na guzuri sai da ya kare. Kayan da ya tafi da su ya dinga ɗauka yana siyarwa sai da ya zamto sun ƙare. Ya zamto ba shi da abincin da zai ci. Ta kai ga idan ba ruwa babu abin da yake iya samu a matsayin abin da zai ci. Ƙarshe ya jure kwana ɗaya bai ci ba bai sha ba. Kwana 2 bai ci ba bai sha ba. Abokin tafiyarsa wajen neman ilimi ya zo ya tarar da shi a cikin hali na damuwa. Ya ce ka fita ka shirya mu tafi zuwa ga neman ilimi. Sai ce shi wallahi ba zan iya zuwa. Ya ce me yasa? Ya ce saboda tsawon kwanakin nan babu abin da na iya kaiwa bakina. Ƙarshe haka ala tilas shi wani abokin karatun nasa ya ce to babu damuwa, ina da dirhami guda biyu, ga dirhami ɗaya zan baka. Haka ya bashi dirhami ɗaya, da wannan dirhamin guda ɗaya Muhammad bin Idris ar-Razi ya lallaba ya dawo gida. Wannan shine dalilin da ya sa bai cika shekara ɗaya a garin Basra ba. Amma ina ga ɗalibai masu neman ilimi, ina 'yan boko masu ƙarya hand out. Za ga wani kuɗin ma bai ƙare ba, pocket money ɗin nasa bai gama ƙarewa ba, amma tuni ne ya fara kiran gida. Yau ya babansa ƙarya cewa an ce za mu sai kaza, za mu yi practical gobe, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Amma ga ɗaliban ilimi na gaske suna kwanaki ba su ci abinci ba, amma a tare da haka ba tare da ne sun gajiya wajen neman ilimi. Wannan magana Ibn Abi Hatim ya ka cikin taqdima na littafin sana al-Jarh wa Ta'dil. Haka na Imam Ibn Kathir ad-Dimashqi rahimahullah, wanda ya rasu 774, ya kawo wata magana ta al-Imam al-Bukhari rahimahullah, wanda yake faɗa cewa al-Imam al-Bukhari ya kasance yana tashi a dare ɗaya, a duk sanda ya kwanta sai wani abu da ilimi ya faɗo masa, to Imam Bukhari yana tashi domin ya rubuta wannan abu. Idan ya koma ya kwanta, wani abu na ilimi, wata fa'ida ta ilimi ta faɗo masa, sai ya tashi daga wannan baccin ya sake rubutawa. Idan ya sake komawa ya kwanta, wani abin ya faɗo masa sai ya rubuta. Ya ce a dare guda Imam Bukhari yakan yi haka kusan sau 20. To ka lissafa awoyin dare, a ce mutum ya farka sau 20 domin ya rubuta wata fa'ida, ka bar shi ma layi biyu ko layi uku mutum ya rubuta, to baccin awa na mutum yake. To ne yake nuni da irin himma tawa ta Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Haka nan daga cikin himmarsu abin da ya faru da Ubayd ibn Aish, wanda ya rasu 228 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma na ɗaya daga cikin himmarsa wani abu na ban mamaki shine tsawon shekara 30 bai
Taɓa sa hannu ya ci abinci ya kai shi zuwa bakinsa. Inda aka ce dare ya yi, to ba zai taɓa ɗaukar abinci ya kai shi zuwa bakinsa ba tsawon shekara 30. Wani zai ce, to ya yake yi? Da ƙafa yake ci? Kamar yadda al-Imam Sha'abi ya gaya wani cikin abubuwa na zolaya na raha na magabata, ya tambaye shi kan mutum, idan mutum ko abu da baki ne ya cewa bai samu wani abu da zai ci baya zai yi, ce to ko da ƙasa ne ya sa ɗan yatsa ya dangwala domin ya kai bakinsa. Sai ce to da wani ɗan yatsa zai kai? Sai ce da babban ɗan yatsa kafarsa. To shi Ubayd bin Ya'ish rahimahullah tsawon shekara 30 din baya iya kai abu, ba zai iya sa hannu ya ci abinci ya kai shi zuwa bakinsa. Me yasa? Yake cewa kanat ukhti tulqimuni wa ana aktubu. Ɗan uwata tulqimuni, ita ce wacce take sanya mu abincin a baki. Shi kuma hannun me yake yi? Yace wa ana aktubu, ni kuma ina rubutu. Shekara 30, sai dai ƙanwarsa ta zauna tana ba shi abinci, shi kuma rubutu yake yi, saboda babu ta yadda za a yaba wannan rubutu. Wannan magana al-Imam Khatib al-Baghdadi, wanda ya rasu 463, ya kawo cikin Al-Jami da Akhlaq ar-Rawi wa Adab as-Sami' nasa. Haka nan daga cikin himman magabata, himma su wajen yin muzakara da yin bitar karatu, kamar yadda ya faru da Ali ibn Hassan ibn Shaqiq, wanda ya rasu 225 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da Abdullahi ibn Mubarak, wanda ya rasu 181 bayan hijira. Shi ba da labari kan cewa wata rana an idar da sallar isha, sai suka fito da shi da Ali ibn Hassan ibn Shaqiq da Abdullahi ibn Mubarak. Kamar yanzu mai sallar isha, ya ce kawai sai muka haɗa a bakin ƙofar masallaci da ni da Abdullahi ibn Mubarak. Yace ko dai ni ne na tambaye shi kan wani hadisi ko kuma shi ne ya tambaye ni. Yace daga nan sai tattaunawa ta buɗe. Suna bakin ƙofar masallaci ana ta tattaunawa, ana ta muraja, ana ta muzakara na ilimi. Yace can sai ga ladani ya zo zai kira sallah asuba. Suna bakin ina? Suna bakin ƙofar masallaci. Yanzu watakila idan ka karanta an tashi sai dai me gobe idan za ka da ka sa kai da littafin. Idan ma karatun sati-sati ne, sai dai sati idan ya dawo ka ɗauko wannan littafin. Amma shi ga shi muzakara suka zauna tun bayan sallar isha, sai da ladan ya zo zai yi kirawo sallah asuba. Wannan ita ma magana tana cikin Aljami da Akhlaq Rawi wa Adab Sami. Haka yana daga cikin himman magabata koyon fannin ilimi a cikin dare ɗaya. Mutum ya koyi fanni na ilimi cikin dare guda ɗaya, wanda shi ma wannan yana mana da wahala. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai wanda kuka fi sani da Shekul Mufassiri Muhammad bin Jarir al-Tabari, wanda ya rasu shekara ta 310 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da labari irin ɗabi'a yadda ake wa malamai. A da can, in dai wani babban malami ya zo gari, to sai an tara masa al'umma, malamai za su dawo, wannan ya tambaye shi, wancan ya tambaye shi. A yi na kwana ana musaya na tattaunawa ilimi. Ya ce to shi ma ya je wani gari, da ya je suka duk tambayoyin da aka yi ba da amsa. Ya ce sai ga wani ya zo, shi kuma irin su Malam Bashir ne, sarakunan kafiya da arudi. Wani ya zo ya ce masa tambaya akan ilmul arud, ya tambaye shi akan ilmul arud. Da ya tambaye shi, ya ce ni kuma ba ni da wata masaniya akan, ban ma san wani ilimi na arudi ba. Ya ce sai na masa dabara, sai na ce yau ba ni da nishaɗi akan ba da amsa akan wannan fannin, a bari sai gobe. Ya ce da dare ya yi, sai na aika wajen wani abokina, na ce da Allah yana da littafi na arudi na Khalil. Ya aiko Da shi cikin dare ɗaya karanta, ya fahimta, ya gane, sannan kuma aka shi ya ba da amsa akan tambayar da aka masa. To kaga wanda yake nuna ne da himma ta Muhammad bin Jarir at-Tabari rahimahullah ta'ala. To banda wannan himmar tasu, magabata suna da himma a wasu ɓangarorin daban. Na ɗaya daga cikin himmarsu shine karanta littattafai masu girma a lokaci ƙanƙani, su wahalar da kansu a kwana a yini domin a sauke littafi. Na ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan baiwa, mu ɗauki misali ɗaya, shine al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 460. Wanda shi al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, a lokacin da a cikin littafinsa na Tarihin Baghdad da ya zo tarjama na Ismail ibn Ahmad ibn Abdullah al-Darir, wanda aka sani da al-Hiri, wanda ya rasu shekara ta 430 bayan hijirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa ya karanta Sahihul Bukhari a majalisi guda uku a wajen shi wannan malamin Ismail ibn Ahmad ibn Darir al-Hiri. A majalisi uku ya karanta Sahihul Bukhari. Ka san majalisi uku ko? Shine zama uku. Yace zama na farko da na biyu sun yi daga magariba zuwa alfijir, daga magariba zuwa sallar asuba suka yi zama biyu. Zama na uku kuma sun yi shi da rana zuwa magariba, sannan daga magariba zuwa asuba. A wannan zaman guda uku, majalisi uku kawai ya karance littafi na Sahihul Bukhari. To kai yanzu ko da hallari ina ga aka ce ka tsaya ka biya a daren da sai ka ce yayi maka sai. Kama hadisai nawa ne a cikin Sahih Bukhari? Saboda hadisi 7,000 a cikin Sahih Bukhari. Haka ya zauna ya karance shi a gaban wannan malamin a cikin zama uku kawai. Shiwa Al-Khatib Baghdadi rahimahullah ta'ala. Shi yasa Imam Az-Zahabi rahimahullah a cikin littattafansa guda biyu ya yi wani ta'aliki akan wannan kissa. Ta'alikin da ya na farko a cikin littafinsa na Siyar A'lam an-Nubala, sai yake cewa: هذه والله القراءة التي لم يسمع قط بأسرع منها. Yace wannan karatun, ina da rantsuwa da Allah, ba a taɓa jin karatu wanda yake mai sauri irin wannan. Haka ya faɗa cikin Siyar A'lam an-Nubala. Da ya zo cikin Tarihul Islam nasa, sai yake cewa: wa hada shay'un la a'lamu ahadan fi zamanina yastati'u. Shi ma wa Az-Zahabi ya ce wannan wani abu ne wanda a zamanin mu ban san wanda zai iya shi ba. A zama uku, majalisi uku, a ce an karanta Sahih Bukhari, ya ce da wahala a samu wanda za su yi. Haka nan al-Imam Sakhawi, wanda ya rasu 902, cikin littafin sa na Al-Jawahir wa Durar fi tarjamat Shaykh al-Islam Ibn Hajar, ya ce na tambayi Ibn Hajar al-Asqalani akan wannan kissa cewa shin malam kuma irin wannan ya taɓa wucewa a tarihin kun yi haka? Sai Ibn Hajar yake cewa a'a, yake cewa ni dai na san na karanta Bukhari a zama 10 ne, a zama 10 na karanta. Yace amma watakila, ya ce idan aka tattara zaman da ne na karanta Bukhari, ba zai gaza zaman da shiwa al-Khatib yayi ba, ba zai wuce irin abin da Khatib yayi ba. Yace sai dai fa amma karatun al-Khatib Baghdadi daban yake da nawa. Yace fa aina thurayya min ath-thara, fa aina thurayya min ath-thara? Ya za ka haɗa thurayya? An san thurayya, suna cewa tauraruwa ce ko? Ce za ka kwatanta ta da ƙasa. Yace ba za ka haɗa. Ana gane to wanda yake nuni da himma nawa na al-Khatib. To kai ko da ba kai karanta irin nasa ba, ba kai himma irin ta wannan ba, ai sai ka fara da ƙanana ko? Ka saba, sai ka ɗauko Bukhari, ka ce.
Yau to sai na yi hadisi 100 zan kwanta, gobe sai na ƙara 100, sai na ƙara 100, wutar sai ka dace ne ka biye shi gaba ɗaya cikin watanni ɗaya. Kuma idan shi ya yi a majalisi uku da kuma watakila ne a wata 3 sai ka gama. Ana ganewa? To wannan yana ɗaya daga cikin himma da waɗannan malamai suka yi. Haka yana ɗaya daga cikin himmar da suka yi shine maimaita karatun littafi ɗaya, littafi ɗaya a maimaita karanta shi sau adadi barkati. Ce ga wani littafi guda ɗaya, mutum ya ta karanta shi, ya karanta, ya maimaita, ya karanta, ya maimaita. Wani watakila an samu ya misali a wannan masallacin an sauke, yau ya zo, gobe ba zai zo ba. Wani ya gane, wani wajen bai gane ba, sai aka ce ai malamin ya sake sanya wannan littafin a wani masallacin, sai ya ba ai mun sauke shi. Haka ne da masu magabata suka maimaita, ko wanda ya maimaita karanta littafi su gari. Akwai wanda na karanta cikin al-mushawwiqu ila al-qira'a, wani malami ya kawo cewa mudawwana wannan ya karanta ta su 1000. Mudawwana ta mu sai dai karanta ta su 1000. Wataƙila ko sau ɗaya ban karanta ba. To wannan yana ɗaya daga cikin himma na magabata. Ibn Hajar ya kawo irin waɗannan labaruka da yawa. Akwai littafin sana Inba'ul Gumr li Abna'il Umr, a cikin tarjamar da yawa Sulaiman ibn Ibrahim ibn Umar al-Yamani, wanda ya rasu a shekara ta 825 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa a cikin tarihinsa yake cewa ya faɗa cewa ya karanta Sahihul Bukhari sau 150. Sahihul Bukhari ya karanta shi sau 150. Yace ma baina qira'atin wa sama'in wa isma'in wa muqabalati, tsakanin abin da yake karantawa ne ko sauraro ko kuma jiyarwa ko kuma muqabala tsakanin Bukhari da wani littafin ya ɗauka, misali tsakanin Bukhari da sai Muslim ya ɗauka yana bin su a tare, sai da ya haka har sau 100, sau 150. Haka na Imamu Sakhawi a cikin littafin sana Ad-Daw'ul Lami da Ahlul Qarn at-Tasi, a tarjama na Ibrahim bin Hajjaj ibn Muhriz, wanda ya rasu 836 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi bayani kan cewa shi wannan malamin ya karanta Awdahul Masalik ila Alfiyati bin Malik, ya karanta ta sama da sau 70. An san Awdahul Masalik, sharhi na me na Alfiya na Ibn Hisham, ya karanta wannan sama da sau 70, in ji wa inji Imam Sakhawi rahimahullahu ta'ala. Haka yana ɗaya daga cikin himmarsu, na ga shi minti da bari ba gurguje, shine himmarsu wajen kwafin wasu littattafai. An san kwafi shine ka samu littafi, ko dai ba ka da kuɗin siya, ko kuma littafin ma babu shi, nuska ce guda ɗaya, ya zamto ka zauna ka kwafe shi tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan littafin. Wanda a cikin Tazkiratul Huffaz Zahabi a tarjama na Muhammad bin Tahir al-Maqdisi da littafi na Shurut al-A'immatu Sitta, ya faɗa kan cewa shi wannan Muhammad bin Tahir ya faɗa da kansa kan cewa katabtu sahihaini wa sunan Abi Dawud sab'a marrati, na rubuta Sahih Bukhari da Muslim da kuma Sunan na Abi Dawud so bakwai ina rubuta su. Ya zauna tun daga farko ya kwafa ya rubuta. Yace bil ujrati, a matsayin lada ta yadda za a da rubuta a biya ni. Wasu na so da zauna da kwafan, wasu ya zauna da kwafa. Ga Bukhari, ga Muslim, ga Sunan Abi Dawud. Yace so bakwai ina irin wannan rubutu. Wa Sunan Ibn Majah 10 marat. Shi kuma Sunan na Muhammad bin Ismail al-Qazwini, ya ce na rubuta shi adadi ɗaya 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 har so 10 ina zama na rubuta Sunan na Ibn Majah. Na ɗaya daga cikin waɗanda su ma suka shahara wajen zama su kwafi littattafai su rubuta su, akwai Ibn Manzur, mai littafi na Lisan al-Arab, Muhammad ibn Mukarram, wanda ya rasu shekara ta 711 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin littattafan da malamai suka ambata waɗanda ya zauna ya karanta sannan ya yi ikhtisarinsu, ya yi sabari nasu, akwai littafi na Tarihu Baghdad. Tarihu Baghdad littafi ne mai yawan gaske. Banda shi akwai Tarihu Madinatu Dimashq na al-Imam Ibn Asakir, wanda ya rasu shekara ta 571, wanda Ibn Asakir da kaɗan bincika da Allah kaga wani Ibn Asakir mujalladi nawa ne, mujalladai ne sama da nawa za su kai, akalla zai kai 80 ko sama da haka. Ibn Asakir to ya zauna ya kwafi wannan littafi, sannan ya yi iktisari na wannan littafi. Haka nan akwai Mufradat Ibn Baytar, haka nan akwai littafi na Al-Haywan na Al-Jahiz, haka nan Al-Yatima na Tha'alabi, haka nan Al-Dhakira na Ibn Bassam, haka nan Mishwar Muhadara na Tanuhi. Duk waɗannan littattafai haka ya zauna ya yi kwafe su ya kuma yi iktisarin su shiwa shi Ibn Manzur, wanda ke nuni da himman magabata hatta wajen kwafan littattafai. Abu na ƙarshe duba da lokaci, na ɗaya daga cikin himman magabata shi ne hatta lokacin rasuwa, lokacin da suke kan gaba na mutuwa, lokacin da suke kan rashin lafiya na bankwana da duniya, ba sa wasa da neman ilimi. Domin kamar yadda Imam Ahmad yake faɗa cewa shi ilimi ana nema tun daga minal mahadi ila lahad, tun daga zanin goyo har zuwa mutuwa ake neman ilimi. Su ma magabata wasu suna kan shimfiɗar mutuwa, a haka suke tattaunawa kan matsalolin ilimi, a haka suke bijirar da matsaloli na ilimi. Ba da misalai a gurguje a kan haka. Na ɗaya daga cikinsu Muhammad bin Idris Arrazi, wanda ya rasu shekara ta 277 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa Abdurrahman yake faɗa, yake cewa na zo wajen mahaifina, ya ce wa kana fil naz'i wa ana la a'lam. Yace yana ganiya na ban kwana, ransa yana neman fita, yana dab da fita zai rasu. Na zo wajensa, ni ban ma sani ba yana kwance ba lafiya. Yace da na zo wajensa sai na tambaye shi akan wani marawaici mai suna Uqba ibn Abdul Ghafir. Uqba ibn Abdul Ghafir ya tambaye shi yabda an Nabi sallallahu alaihi wasallam hal lahu suhba. Baban yana kwance zai rasu, dan ya zo ya tambaye shi ya ce Uqba ibn Abdul Ghafir yana rawaito hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne? Sai baban ya masa haka, ya kada kansa, yana nufin me? Ba sahabi ba ne ba. Shi kuma Abdurrahman ya ce ban gane me ya ce ba. Nace a fahimta anni, ka fahimci me nace? Sai ya ce la, huwa tabi'iyyun. Yace a'a, tabi'i ne ba sahabi ba ne ba. Yace wannan kalmar da babana ya faɗa ita ce kalmar ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa. Haka nan Asafir Hindi, ɗaya daga cikin malamai na Imam Zahabi, Muhammad bin Abdurrahim, wanda ya rasu 715 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zahabi ya kawo magana a cikin Mu'jam Shuyukhi, littafin da yi akan malamansa. Yake cewa rawa lahu hadithai, ya rawaito hadisai guda biyu, ko ruya lahu hadithani, an rawaito masa hadisai guda biyu. Qala, sai yake cewa laisa huma indi, waɗannan hadisan ba sa wajena, ba sa wajena. Zahabi sai ce qara'tuhuma alayhi wa nafasuhu yuhashriju. Na karanta masa waɗannan hadisan, amma ransa ne yana kai kawo, Hadisai da guda biyu aka karanta, sai ce bai san su ba, amma yana buƙatar ne a gaya masa. Zabi sai ya ce wallahi na karanta masa waɗannan hadisan, ransa yana ne yana kai kawo, ransa yana motsi, alamomin fita, amma a tare da haka baya wasa da neman ilimi, baya wasa da fa'ida ta ilimi. Zabi ya ce tuwfiya yawma idin afa Allahu anna wa anhu amin. Na uku na ƙarshe shi na Imam Abu Zur'a Razi, Ubaidillah ibn Abdul Karim, wanda ya rasu 264 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma babban malami ne cikin malaman hadisi. A lokacin da ya kwanta rashin lafiya zai rasu, aka sami ɗalibansa guda biyu wanda suke na kusa da shi. Akwai Muhammad bin Idris, wancan na sama da muka faɗa, da kuma wani mutum Muhammad bin Muslim ibn Wara. Sai suka tattauna kan cewa mun ga alama cewa malam rasuwa zai yi, mu je mu lakana masa kalmar shahada. Annabi ya ce lakin mautakum la ilaha illallah. Mu je mu lakana masa kalmar shahada. Suka shigo da ɗalibai, amma sai suka yi tsari na ladabi na siyasa, ba irin yanzu mu kaga tsakanin mu da malaman ne kaɗan ne masu ladabi. Wani kan da ya ce malam ka ce la ilaha illallah, malam ka kalmar shahada. Amma su kowanne a ciki suna ganin gashi fa yana kwance ba lafiya, amma malamin yana kwance ne a idansu, ba za su iya cewa ya kalmar shahada. Suka same shi yana wannan hali, sai Muhammad bin Muslim bin Wara sai ke cewa da Muhammad bin Idris, shin ka haddace hadisin Mu'adh dan Jabal akan wanda ƙarshen zancensa ya kasance kalmar shahada? Yace na haddace. Yace to biya mu. Sai ɗauko hadisi, حدثنا أبو عاصم حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن صالح. Kaga ya faɗi mutum na uku. حدثنا أبو عاصم حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن صالح بن أبي عن صالح بن أبي، sai kasa karasa shi Muhammad bin Muslim bin Wahab. Sai shi Muhammad bin Idris shi ma sai ɗauko, sai ce حدثنا بندار حدثنا أبو عاصم حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن صالح بن أبي عن صالح بن أبي، shi ma ne sai kasa. Amma malamin yana kwance ga shi zai rasu, amma ya ji ana tattaunawa ta ilimi, mas'ala ta ilimi, sai ya ɗago, yana ɗagowa sai ya ce حدثنا بندار حدثنا أبو عاصم حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن كثير عن صالح بن أبي علي عن كثير بن مرة عن معاذ بن جبل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان آخر كلامه لا إله إلا الله شكرا. Kaga neman ilimi hatta ne tattauna ta ilimi hatta lokacin mutuwa. Wanda ke nuni da yanayin yadda magabata suke da himmarsu da dagewarsu wajen neman ilimi. Fa'idar shi ne fatashabbahu in lam takunu mithlahu inna tashabbuha bil kirami falah. Idan ma baka kai himma irin tasu ba, sai mutum ya kwatanta, sannan mutum ya kamanta, sannan mutum ya kwaikwayo, sannan mutum ya tsari, ya takhtit, ya sanya fulani. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ko fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Wanda ya haka Allah zai taimake shi, zai bashi. Ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, ba sihiri ba ne, a tsayuwa ne da dagewa da ijtihadi da kuma dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Dr. Kabir Bashir, jazakallahu khairan wa ahsanallahu ilayk, fatahallahu alayk. Yan uwa musulmi, kun ji muhadara mai tsada kuma mai tsafta wata fito daga zakakurin matashi wanda ke cikin tsakiyar wato ba da gudunmawa ta da'awa da kuma yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da dokta ya gabatar da muhadara, yakan ambata wasu abubuwan masu tsada wanda muka tunawa daga shehin malamin masu jami'a Dr. Babu Ibrahim, har ana kiran shi al-mutawaffa. Wannan gaskiya usulubi ne mai tsada ƙwarai da gaske, mai wuya haddace alwafayat, ce malami an haife shi da ya mutu lokaci kaza, ya mutu lokaci kaza. Ilimi na wanda a tsada ƙwarai da gaske, da kuma sanin al-mu'allafat, littattafan da malamai muka suka rubuta. Wannan ya daga cikin ilimi wanda a tsada ƙwarai da gaske. Saboda ka dokta, muna yi maka fatan alkhairi, Allah ya saka maka alkhairi. Matasa, kun ji an zaburar da ku ƙwarai da gaske. Mala ya ambaci muzakara ta ilimi da muƙabala, wanda yake mun rasa shi yanzu. Sai ga ɗalibi ya ta ƙoƙarin karatu amma bai da abokin karatu, bai da abokin muzakara, bai da abokin muƙabala. Wannan ƙalubalen mu ne tsakani da Allah, muna da wannan matsala a nan. Saboda kun gani duk wa'annan abubuwa da malam ke ambata, abubuwan da suke muna buƙatar su ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ya saka mana da alkhairi. A insha Allah, saboda lokaci in wa musulmi, za mu kira mai taliki kamin zuwan Sheikh Dr. Abubakar Argungu. Za mu kira Sheikh Bashir Umar, shi ma matashin malaminmu ne a nan, wanda ya daga cikin matasa masu tasowa yanzu masu zurfin ilimi na addinin musulunci da kuma harshen larabci. Akan Allah, tafaddal mashkuran ma'jura.
Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna muna wannan lokaci mai albarka da muka taru a wannan masallaci muka saurari gagarumar muhadara wadda yake ta tara abubuwa daban-daban daga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu da matasa wanda Allah ya gangaro mana shi daga birnin Kano. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Shi ne Sheikh Kabir Bashir Ahadi Abdulhamid Hafizahullah. To yan uwa, wannan muhadara gaskiya ba ta buƙatar ta'aliki, saboda duk abin da ya kamata a faɗa malam ya faɗa. Duk abin da ake buƙata malam ya faɗa, ba abin da malam ya rage. Abu na farko, malam ya buɗe muhadararsa da kawo wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani wanda shi ne tushe. Sannan ya gangaro ya karanto su hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan daga ƙarshe sai ya shiga sulbul mawdu, wato shine himmar as-salaf, magabata, wajen neman ilimi da kuma tattara ilimi, wanda ya kawo misalai wanda tun ina lissafawa tun ina jin ko 18 ne nake, to daga nan dai malam ya bar ni a baya, ya kawo misali kaza da kaza. Saboda haka Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. A ɓangaren Alkur'ani, a Shehu Abdullahi rahimahullahu ta'ala, Alamatu Sudan, wanda ya rasu hijira na da 1244, wanda sanannen malami ne, Allah ya gafarta masa. A cikin shahararren tafsirin sa Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil, a mujalladin sa na huɗu, lokacin da ya zo tafsirin Suratul Alaq, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa.
Nuqtatin min al-muhit. Duk wata ni'ima da Allah zai ba ɗan adam, in dai ba ilimi ba ce, ba ilimi ne na shari'a ba, to kamar an ɗebo wani ɗigo ne daga cikin teku aka baka. Bi ma'ana ba a baka komai ba, don an baka dukiya ko an baka sarauta ko an baka lafiya, duk abin da aka baka in dai ka rasa ilimi to baka da ni'ima. Saboda haka ilimi shine babban ni'ima. Saboda haka cikin mahimmancin ilimi zai taimake ka ka kawar da jahilci, ka bauta ma Allah ala basiratin ala ilmi. Kamar yadda yake faɗa a wani littafi min al-mannani, al-ilmu bi ittifaqihim usul amal fala yasihu ma amila bi jahl. Ilimi duk malamai sun yi ittifaqi kan cewa shine tushe, shine foundation na duk wani aiki da za ka yi na bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk abin da ɗan adam zai aikata da sunan bauta, in dai bai san hukuncin wannan abun ba, to wannan abin gairu sahih, ba ingantacce ba ne. Saboda haka Allah ba zai ba shi lada ba. A alfiyarsa ta alƙawaid al-fiqhiyya al-lu'lu' wal masun yana cewa walam yajuz lil mar'i iqa'un ala qawlin wa amalin hukumahu qad jahila wa shafi'i munafi lil ijma' fihi alayhi laysa bin nizai. Yace ba shi halatta ga ɗan adam musulmi ya faɗi wata magana ko ya aikata wani aiki alhali ya jahilci wannan hukunci. Za ka yi sallah, dole ka san hukuncin sallah. Za ka yi azumi, dole ka san hukuncin azumi. Za ka yi aure, dole ka san hukuncin aure. Za ka yi kasuwanci, dole ka san hukuncin kasuwanci. A da muna jin malamanmu na zaure suna gaya mana shekara 50 ko 60 makamantan haka a nan Najeriya suka gabata, matashi ba zai buɗe baki ya ce zai yi aure ba, aƙalla sai ya gama lawali, bi ma'ana sai ya rabin muktasar, ya yi ahalari, ya yi ishmawi, ya yi Izziya, ya yi risala, ya yi askari, ya yi aqrabul masalik, ya karanta lawali, to sannan zai fara neman mata. Saboda a nan ne yanzu ya san hukuncin yadda zai bauta ma Allah. Domin shi sani ya fara ne da kitabul buyu, shi kuma lawali ya kare da kitabun nikah. Kenan kaga yanzu kana da ilimi. Wani a shekara 50 da suka gabata a nan Najeriya haka ake yi, ko 60. So to yanzu haka muke? Kun ga ba haka muke ba. Shi yasa abubuwa suka lalace, suka tabarbare. Sannan a ɓangaren sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi ƙoƙari a karanta ilimi, a nemi malaman sunna a yi karatu wajensu. Kai da jin malam yadda yake kawo abubuwa, to ka san malam ya karantu, kuma alhamdulillah Allah ya masa gamdakatar da haɗuwa da manya-manyan malamai da ya sha sunna ya ƙoshi. Saboda yanzu aƙidu na nan na ta ɓullowa, akwai 'yan bidi'a suna nan suna ta abubuwa. Lokacin da Allah ya gangaro da wani ɗan bidi'a a Kano, to kun ga su malam inda ba su yi karatu ba, ba za su iya maganin sa ba. Amma yau yana ina? Kun ga yana can an garkame shi, saboda sun zauna sun tutsiye shi, an ce ya kawo dalili, ya karanta hujja, ga littattafai ya tara a gabansa, amma ko sai kara ɗaya ya kasa karantawa. Ya dawo yana shan ruwa da hannun hagu yana zuba. Wasu sun ce ma har da hawaye ya kama yi. To kun ga karatu ne. Da shi yasa hadisi Abu Darda wanda Imam Ahmad ya ruwaito da ashabu sunan, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama warathatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Dole ne malamai ake nufi. Malaman bid'a? Yaushe malamin bid'a zai zama magajin annabi? To kaga ana magana ne da malaman sunna. To in ba mu tashi mun karanta wannan sunna ba, za mu samu matsala. Sannan a gurguje dangane da himmar salaf magabata, tunda malam ya kawo daga sahabbai, tabi'ai da sauran magabata, to mu ma nan gida ai ba a bar mu ba. A Shehu Abdullahi da na fara kawowa, wanda daga cikin wanda ake buga misali da shi ta ɓangaren himma da kuma ƙoƙarin karatu. Wanda alhamdulillah cikin ni'imar da Allah ya mana, abin da da yawa ba su sani ba, a mu muka koya ma Kanawa tafsiri. Lokacin da Shehu Abdullahi Wani dalili ya sa ya fita ya je garin Kano, duk da suna cewa aikin hajji, amma ba aikin hajji ba ne. To suka ji labari dama tun kamin ya zo ga yadda yake, suka riƙe shi sai da ya shekara 3 ya yi musu tafsirin Alƙur'ani. Suka nemi ya rubuta musu littafin da ke bayani akan alƙalai, yadda alƙalai za su sai da za su hukunci hukunci. Ya rubuta musu Diya'ul Hukam. To wannan tafsiri da ya yi musu na shekara 3 shine bayan ya dawo ya sake tara shi, ya rere shi, ya mai da shi Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil. To ba sai ya aka yi kuma aka samu matsala ba, yanzu Malam Kabiru sun fi mu yawan malamai. Tare da cewa kuma munan Sakkwatawa kuma Kabawa kuma ka koya musu. So to Allah ta'ala ya taimaka. Magana ta ƙarshe sai ƙaninsa, a ɗansa kai, Muhammadu Bello ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo rahimahullahu ta'ala, dangane da himma a gurguje. Yana da littafi mai suna Shifa'ul Asqam fi Ma'rifati Madarik al-Ahkam. A wannan littafi ya faɗi wata magana. Ya ce wata rana haka kawai ya zauna yana zayyano littattafan da ya karanta tsakanin wajen mahaifinsa Shehu Usman da kuma ƙanin mahaifinsa shine Abdullahi Gwandu. Muhammadu Bello ya rasu shekara 1253. Ya ce sai da ya zayyana littafi 20,300. Littattafai daban-daban na fikihu, hadisi da lugha da sauransu. Saboda haka, akan Allah ya saka maka da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Allah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Lalle ta'aliki ya yi ta'aliki sosai. Sheikh Bashir, barakallahu fi wa barakallahu alaik. Insha Allah za mu kira babanmu kuma shehi malaminmu kuma chairman National Working Committee kuma ambassador na ƙungiyoyin sunna na Afirka ta Yamma baki ɗaya, Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, domin sanya albarka da kuma wato gabatar da bayanin godiya bisa ga wato karatun da Dr. Kabir Bashir ya gabatar yanzu. Kan Allah da shi da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yayanmu, shugaban wannan majalisi, Profesa Mahmud Argungu daga Jami'a ta Usman Fodiyo, babban baƙonmu a Dr. Sheikh Muhammad Kabir Bashir, da malamanmu musamman Sheikh Hafiz Alarama Usman Abubakar Birnin Kebbi, madugun gayyata na jiha ɗin gaba ɗaya, Ustaz Abubakar Yusuf Giro. Ina so in manta in ce Giro ne, sai ni ga kamata a sa wani suna ciki. Sheikh Suleiman Bawa, chairman na wannan majalisi, Sheikh Bashir Umar, mai ta'aliƙin wannan majalisi, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai darussa uku da ya kamata a ce kun kiyaye a cikin wannan majalisi na yau. Lokacin da Dr. Kabir Bashir ya zo, na ce, "Farfesa," na ce, "mu koma gehe, mu bar yara su yi kara kai na ilimi, mu kalle su." Saboda haka, wallahi fitina ta farko wadda take ja mana hasara a yankin nan namu gaba ɗaya, har na Kebbi, har yankin Sokoto ma da Zamfara, shine rena wanda Allah ya ba karatu daga cikinmu saboda ƙarancin shekarun shi ko kuma wani dalili, sai muna rena wannan kyauta da Allah ya mishi ta ilimi. Barin ba ku misali da kahin Dr. Kabir, Ustaz Bashir Umar.
Mutane daga duniya da yawa suke kira na, suna tambaya ta ko wani matashi Argungu mai suna Bashir Umar, yaya na wannan malami yake. Muna zuwa Ghana airport, farkon abin da aka tarbe ni da shi kenan game da Sheikh Bashir Umar. Wato za ka ga matashi ne, ko auren farin baiwa da yi ba. Wallahi barin gaya muku riban da ake ci na ilimin shi yanzu a duniya. Muna tsaye da shi, Dr. Kabir Bashir ya shigo, sai ya ce a kai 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 kai, ya rungume shi, ya ce jiya jiya na ga makala ta naka, mutum na nan ɗan garinku ne, ɗan uwanku ne, duniya na ribanta da shi, amma ku kun rena. Saboda haka ku gyara wannan ɗabi'a, ba ta da kyau. Ai su Kano da haka ne Allah ya kai su inda ya kai su a yau. Ina gaya muku, Najeriya ba wani gari da yake gaba ga Kano akan ilimin sunna, wallahi babu. Wannan ya faru saboda ba su rena juna, suna kama hannun juna, wanda hannun shi bai kai sai a kama hannun shi. Yanzu ka ɗauki Dr. Suleiman Bawa, lokacin da na same shi yana karantar da usulul fiqh a can masallacin shi na sama na tanki, wallahi damuwa ta ishe ni yana cikin daris, domin kashi 85 cikin 100 ko 95 wallahi duk mutanen ƙauyuka ne suka zo. Ma'an Suleiman, haka ne ko? Duk mutanen ƙauyuka ne suka taso da kan giwa da augi da ina. Amma mu nan wai da na tambayi wasu matasa me yasa, suka ce ai inda yake sa darasin ya yi musu nisa. To yau kun ga wanda ake neman ilimi duk cikin gari ne fa. Amma wai yadda matashi zai yi tafiya, Farfesa, wurin na ya kai kilo 10 bariki, inda kila ya kai kilo 3 ko 4 haka, kuma duk cikin gari fa. Wai wuyar tahiya, babu mashin, wai mutum bai da mota iya mutu. To yau kun ji an tona mana asiri gaba ɗaya. Wallahi ina gaya muku, lokacin da Dr. Suleiman Bawa yake karantar da usulul fiqh, ina zaune a masallaci, na ce ga dukiya Allah ya bamu, amma ba mu san mutuncin namu ba. Don haka wannan bawan Allah Dr. Kabir Bashir, ka sani wannan ba shi ne abin da muke guri gare ka ba. Don wannan muhadara asalinta yadda ake yin ta, mata ake farawa da sahe, sai ka yi ni ka huta, su kuma jama'a su zo kamar yadda ka gani magariba zuwa isha. To ka ga ɗaya ne ka yi yanzu. Saboda ka ina roƙonka, ina kuma gan maka da Allah, ka shirya muna kafin Ramadan, ka gaya muna ranar da za ka sake dawowa, babu maci, daga yanzu har wata 6, har wata 7, 8, matuƙar muna da rayuwarmu, Allah zai hore mana ɗan tiket ɗin da za ka hawo jirgi ka taho ka ƙarfafi jama'anmu, mu biya ma tiket ka koma, ko da ba mu da abin baka, Allah ya baka. Saboda haka ina roƙon wannan alfarma a wurinka. Ga Farfesa Mahmud, shine shugaban Annur, duk gayyace-gayyacen nan ƙarƙashinsu ne suke yin shi. Kuma kaga mutanen garinmu matasa ne masu ruh, suna son wanga abu. Yanzu in ka tafiya daɗewa za a yi ana jin shi a jiki kafin a ce an manta da shi, dai ɗau lokaci. Kuma muna mun yi nisa ga biranen Najeriya, mun yi nisa ga Kano, mun yi nisa wa Kaduna, mun yi nisa wa Abuja, mun yi nisa wa Lagos da Maiduguri da Gombe da Bauchi. Kuma can ne tsagorin doctor doctor ba su da iyaka, waɗanda sun sha ilimi har ya ishe su. Mu kuma na an ban mu, muna ake ta kokowa da mu, kuma ga shekaru sun tahi.
Kuma dama ba ta samu ba, yawon wurin 'yan sanda, gidan yari ya ɓata mana lokaci a baya. Amma mun gode ma Allah saboda riƙe aƙida ɗin da riƙe wannan tsari har Allah ya kawo mu a yau. Ko da muka fara wannan gwagwarmaya, duk Najeriya Dr. Ahmed BUK ɗaya na adda masters, duk sauran babu wanda adda digiri balle ya zama dokta. Amma yanzu shekaran jiya muka yi lissahi, dokta ahli sunna sama da 500 a gare mu yanzu. Mu ga mu yanzu na muka kokuwan su gama su a fara samu da su. Don haka muna da kwaɗayi, ba za mu ce maka mun gode ba, saboda abin da ka yi darajar shi ya fi ƙarfin haka. Amma Allah ya saka maka da alkhairi, Allah shi maka albarka, Allah shi ma iliminka albarka, Allah kuma ya gafarta ma magabatanka waɗanda ba su da rai, masu rai kuma Allah ya sa a cika da imani. A madadin jama'a mu, Farfesa Mahmud shi nake so ya yi godiya. Amma ni abin da nake so in faɗa shine, wato don me ba mu dinga samar da lokaci-lokaci wanda mu kan mu namu na gida su ma su dinga yi mana, muna taruwa, ba sai an ce yau baƙo zai zo ba. Wannan na cikin lalata ilimi, cewa ni zai yi muhadara, zai lecture kan kaza. Wasu mata ne wasu ka aiko a gaya mini wata islamiyya cikin garin nan cewa don Allah in taimaka musu, in dai ba bako zai zo ba, don Allah a ɗauke musu. Ni ce wallahi ba ni ɗauke muku, kuma ku sake kawo min maganan nan muna faɗa da shi. Da haka so da yawa inda ka rena sai ka samu wata fa'ida. Ka dibi da mai lecture da mai ta'aliki, wanne ne baka ƙaru da shi ba? Saboda haka muna muku godiya da addu'a. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya maishe ku gidajen ku lafiya. Wani abu wanda ya kamata mu gode ma Allah kan shi, lokacin sallah tun ɗazu ya yi, amma an ka diba nan ba wani mutum ɗaya wanda ya ce jama'a fa lokaci ya yi. To wannan ya gwada kenan ɗa'ad da kake hasashe a samu a wurin ilimi suna da ita. Da za ka ci gaba har ƙarhe 10 ba wanda zai ce maka lokaci ya yi. Wannan shi na cikin tarbiyyar da su ma suke da ita ta biyayya. Wannan ya cancanta su ma kuma mai muku addu'a, Allah ya maku albarka. Amma don Allah ku dinga girmama. Yanzu ilimi ya fi ƙarfi wurin majalis, a gayyato wanga ya sauke wanga littafi, wani kuma ya zo ya babe kaza, wani ya zo ya maudu kaza. Mafi yawa da haka birane suka tsere mana. Akwai CP ma Dawaki, former commissioner, wata rana an yi darasi ne ya ce mini, "Malam," ce, "wallahi ji yau jin ni awa Kano nake." Wallahi CP ma Dawaki ya ce, "Wallahi jin ni kaman Kano nake yau." Saboda mi? Saboda wa'annan ilmoma da ake bayarwa. Akwai limamin Controller General na Immigration da wani malami ɗaya, akwai sunan shi a wayata, su ma duka sun gaya min don Allah in an samu dama a ba su dama su zo Argungu su yi muku muhadara. Muna roƙonku da Allah ku dinga mutunta baƙin nan da duk abin da ya sawwaka, ko da ruwan sha. Kamar yadda na faɗa, in baƙo ya zo, liman mai ba da sallah shi jaye gefe. Yana cikin abin da ya bambanta Sheikh Suleiman Bawa da sauran ɗalibanmu. Da zarar ya ga baƙuwar ido almajiri masallacin shi, to sai in kai kace mai ya shiga ya ba da sallah, ba zai bayar ba. Mu riƙa mutunta haka. Ga su Alaramma Usman, manyan hafizan Alƙur'ani. Saboda haka Malam Abubakar Yusuf Giro, muna muku addu'a, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya, Allah ya muku albarka. Ina alƙali Malam Hamza? Very good. Malam Hamza, Allah ya muku albarka. Alƙali ne na kotu, amma kun ga yadda su ake ta wahala. Ba ni matsin kai ko menene mina yake? Yazidu, zo nan. Yanzu ku dibi Yazidu, gashi nan. Ka san dai in gudu za a yi dai sai dai kura ta cinye shi. Da Allah, ko ba haka ba ne? Yana iya gudu. Wallahi ina gaya muku, a Najeriya yau da wannan yaro da 'yan midiyanmu suna cikin best.
Waɗanda duk muhadara sun ka halarta sun ka ɗauke ta, to duk duniya ko za a samu inganci game da ita. Wannan fa yanzu shi a shugaban media ma na jiha gaba ɗaya. Amma gani haka aka na iya shure shi ko? Saboda haka da Allah ku mai da hankali, abubuwa ne da Allah ke aje kaya ne inda ya ga dama. Kowa na da irin gudunmuwar da zai iya bayarwa a matsayin da Allah ya yi ma. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. A Prof, doka gode ma baƙonka, ni na yi jawabi ne a taƙaice. Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Algafata malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Mu dattijawa mun ga alkhairi. Muna fatar Allah subhanahu wataala ya yawaita mana irin waɗannan malamai. Jama'a, kuna ganin haka kawai mutum zai waye gari ya kasance mai ilimi haka? Saboda haka dole ne ya kasance a bi hanya. Da fatar Allah subhanahu wataala shi ba mu ikon haskakawa da kuma yin abin da ya dace. Kamar mala ya san abin da yake cikin zuciyar wannan Annur, cewa za mu yi jadawali yadda za mu yi amfani da malamanmu na kusa, sannan mu bar wasu gurabu inda za mu dinga gayyato malamai daga nesa. Muna fatar idan wannan ya fito, mutane za su ba da goyon baya. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya kaddare mu haɗuwa a wannan. Dukkan kowa da kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da ya gabatar da wannan, Allah ya ƙara masa haske a cikin wannan ilimi nasa, a rayuwa Allah ya ƙara mata albarka. Malaman da suka yi ta'aliki har zuwa ga malaminmu da sauran jama'a, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Prof, Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa musulmi, ku yi haƙuri, kafin sallah akwai wasu littattafai da dokta ya rubuta, wannan yana son ya hannanta su guda biyu ga babanmu a Sheikh a Dr. Abubakar Giro Argungu yanzu nan, guda kuma son ya hannanta ga Prof, shugaban Annur Institute na wannan masallaci, insha Allah ta'ala. Gabanin tasowa Sheikh, akwai sanarwar cewa daura wadda shi Dr. Bashir, Dr. Kabir zai gabatar gobe a Birnin Kebbi, insha Allah, tun da ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 5 na yamma, za a gabatar da fefofi guda uku, insha Allah. Shi dokta zai gabatar da su da kanshi a hotel na Abata Hotel, gabas ga tsohuwar tasha, insha Allah za a yi wannan sabuwar tasha, Birnin Kebbi, insha Allah gobe. Saboda haka akwai karatu mai tsada, insha Allah ta'ala, wanda dokta zai gabatar. Ana gayyata kowa da kowa wajen wannan muhadar, wannan daura, insha Allah. Allah shi ƙara ma dokta lafiya, kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ilimi. Yanzu za mu gayyaci shi Dr. Kabir Bashir domin ya taso ya hannanta wa'yan littafan ga babanmu Sheikh Abubakar Giro Argungu. Yan uwa musulmi, daga cikin taimakon da Allah ya mashi ne samun a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu. Kun ga gayyatar ta mutanen Birnin Kebbi, amma saboda girma da mutuntawa sai aka zo aka fara a nan Argungu. Saboda haka muna godiya ga Dr. Abubakar Abdullahi Giro, Allah ya saka masa alkhairi. Akramaka Allah, tafaddal mashkuran ma'jura. Allahu akbar. Allahu akbar.
To Allah ya sa albarka, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
To Prof ya amsa da kai.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allah ubangiji ya saka da alkhairi, Dokta, mun gode. Prof, Allah ya ba da ikon karantawa, muna godiya ƙwarai. Kuma nan mu kawo ƙarshen program, insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.